Assalamu alaikum. Nawa ne shinkafa?
Shinkafa foreign ko Najeriya?
Ba wani foreign, Nigeria.
Nigeria.
Mai kyau namu na zamani na Nigeria mai kyau, lafiyayye, wanda ake yi a kamfaninnika yanzu.
Akwai. Wannan mudun ta 28.
Wannan mudun ta 28. Wannan fa? Wannan 4000. How much is your small fish? Each one?
Each one. This one is each one. This one is not big size. Raise it up and see it very well.
So the charcoal is so expensive now. Before, there is this one they will normally buy for 500 naira.
I say I should give you 600.
Kò sí.
How many?
Which one? Which one is the
Say for 500. How many?
Two. To yau ina son ba kaina tax ne, amma ina da canjin 2,500 duk da duk cefanen da na yi yau. So kuna so ku san yau me zan dafa? To ku biyo ni don yau abincin da nake son yi abincin gargajiya ne na Yarbawa nake son yi, da haka ku biyo ni ku ga abin da zan dafa gobe insha Allahu a gidan da zan je. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka saba ganin mu, muna zuwa gidajen mutane muna yin girki domin mu nuna wa mutane cewa da kuɗin kaɗan zaka iya yin ciyar da mutane, zaka iya ciyar da family guda. Yau ma muna gidan Malam Ahmad inda muka zo domin mu girka wani abinci. Ka kuma ta da akwai na je kasuwa, na ce abin da zan dafa surprise ne da na je kasuwa.
Na ce abin da zan dafa surprise ne. To yau abin da za mu dafa, zan yi amala, wato baƙin amala. Amalan Yarbawa dai kun sani ko? Eh. Zan yi baƙin amala da miyan agushi. Da haka za ku biyo ni ku ga yadda tuƙa baƙin amala da yin miyan agushin za ta kasance tsakanina da Aisha da kuma Hafsa. Aisha da Hafsa 'ya'yan Malam Ahmad ne, sannan kuma ita Aisha ita ce babbar yaya. Kamar yadda na gaya muku, Aisha ita ce babbar 'ya a gidan Alhaji Malam Ahmad. Amma zan so ki dawo nan dan baki samu wajen zama ba, kin durkusa kan ƙafar ki yayi ciwo. Yawwa. Malama Aisha, kina zuwa makaranta?
Eh, na gama secondary school yanzu dai.
Ok, kin gama secondary school?
Eh, na gama.
Ok, ba kina da niyan ƙarasawa ne ko kuma aure ne kike son ki yi?
A'a, ina so in ƙarasa in ci gaba da makaranta.
To me ya haɗa shekarun ki nawa ma tukuna?
Shekara na 19.
19? Kuma baki fara karatu ba yanzu?
Ban fara ba.
Me ke faruwa?
To, kuɗin ne sai a hankali.
Ba a samu kuɗi da za a Wani jami'a kike son ki?
Samu kuɗin da za a.
Kin san jami'an namu ne akwai su kala kala, akwai polytechnic, akwai university, akwai federal education FCE kenan da sauransu. Wanne kike tunani? Akwai school of nursing da sauransu.
Eh, ni yanzu duk wanda ya samu ina so, amma dai a yanda nake so dai, ina so in je in yi School of Nursing ɗin. Shi ne kawai burina.
Amma kin taɓa applying ko ƙoƙarin ki nema?
A'a, ban taɓa ba.
Baki taɓa applying ko ƙoƙarin ki nema ba? To mutane, kun ji dai malama, kun ji hirana da Malama Aisha, ta gama karatun secondary, shekaranta 19 yanzu take. Yanzu zai kai kamar shekara nawa kenan da kika gama secondary?
2 years.
Shekara 2 kenan. Okay, baki ma shiga makarantar da wuri ba. Tunda yanzu zamanin da muke ciki yanzu zaka ga ɗan shekara 15, 16 tana university a zamanin nan da muke ciki yanzu. Malama Hafsa, kina zuwa makaranta ne?
Eh.
Wani makaranta kike zuwa?
GGSS Hotoro South.
GGSS Hotoro? Okay. Ajin ki nawa yanzu?
SS3.
SS3 kike? Kima kin kusan gamawa?
Eh.
Akwai wani burin abin da kike son ki yi bayan kin kammala secondary school ɗinki?
Eh.
Me kike son ki yi?
So dai in ci gaba da yin makaranta ne.
Kina son ki ci gaba da yin makaranta? To Ubangiji Allah ya bada sa'a, Ubangiji Allah ya kawo wanda zai taimake ku, ku samu ku ci gaba da yin makaranta.
Amin.
Mahaifinku aikin me yake yi?
Ma'aikacin gwamnati ne.
Ma'aikacin gwamnati ne? Mahaifiyarku fa?
Ita dai matar aure ce, ba ta aikin komai.
Ok, tana gida ba ta aikin komai. Hafsa, ki wanke min, wanke min shi ya fita. Ki jajjage min kayan miyan nan. To da yake na sa kayan ciki a wuta, ina son ɗan sulala yanda muke yi, sai mun ɗan sulala ta za mu zo mu wanke ta dan akwai irin yauƙi da yake ɗan yi. Kayan cikin mu ya sulalu da kyau da kyau, kayan cikin ya sulalu. Yanzu zan sauke ta. Wai na son gan, bari in nemi tsumma ko wani abu. Ina tunanin ko irin na iya, ina da ɗan ƙarfi ne da zan iya saukewa ba tare da na Wannan shine stockfish. Kin san wannan abu? Baki san shi ba? Kifi ne fa, amma an busar da ita, ya bushe sosai, kuma yana sa miya kamshi. So muna yawan sawa a cikin miyan agushi. In za a yi miyan agushi ko irin miyan gargajiya da in za a yi shi, ana yawan amfani da shi. Sunansa stockfish. Ko da in kika ci shi a miya kika ji daɗi, sunansa stockfish. Eh, na sa shi a cikin kayan ciki. Sannan sai ganda. Akwai irin tafasasshiyar ganda da ake sayarwa a kasuwa. Already gandan za ku ganta da albasa dai a hannuna, na haɗa ta ne da albasa. Gandan an tafasa ta amma ba sosai ba. Kawai ke kuma ƙarar shi zaki yi ki wannan. Eh, miya agushi ne. Ita miya agushi tana son kayan haɗi. Ga albasan ganye da albasa zan zuba. Miyan agushi tana son kayan haɗi sosai, kuma tana son isasshen albasa. Sannan kayan ciki ma da muke amfani da ita, kayan ciki ita ma tana son albasa don zai sa ta yi laushi da wuri. To bayan na gama zuba wannan yanzu, tumatir ɗin da kike dakawa shi zaki bani yanzu. Ɗauko turmin. Yanzu zan sa manja. Abin da ya sa ban soya manjan ba, in zaki miyan agushi ba lalle ne sai kin soya manjan ki ba. Za ki iya soya. Akwai agushi ma da in za a fara ta da suya ake farawa. Za a fara soya manjan, a soya agushin, sannan ma a zo a zuba kayan haɗi, irin tafasasshen kayan miya da ruwan nama da waye da waye da kayan miya duk a zo a zuba. Amma to wannan zan haɗe su ne gabaki ɗaya su dahu tare da manjan. Kin gane? Zan zuba manjan. Ita agushi tana, ana son ta yi ja, ta yi kyau, shi yasa na sa wannan. Yanzu ma za ki iya ganin kayan miya na da wannan kayan haɗin da na yi, za ki ga ta ma yi kyau. Cameraman ɗinmu, za ka iya ɗan matsowa don a ga kayan miyan mu. Yanzu gashi nan, already na ga na haɗa kamar kayan haɗin agushin. Yanzu zan ɗan jira ne ya ɗan tafasu. In ya nuna sai in zo, sai na zo na abin nan. Yanzu za mu ɗan, ina da ƙara albasan ganye ma ban gama amfani da shi ba. Za mu ɗan ɗaɗɗauraye abubuwan da muka yi amfani da shi don kar mu ɓata gidan gabaki ɗaya. Ga maza ma suna taya mu aiki, suna taya mu goge-goge, mun ɗan ɓaɓɓata gidan da ruwa da yake mun siyi ruwa, to kuma mun zo mun zuba ruwan a cikin drum. So mun ɗan ɓaɓɓata gidan da ƙasa. Za ku da muka zo gidan tas-tas muka tarar da gidan. Ga ungunmu da shuwaka, za ku iya gani. Ungu da shuwaka. Already an, yanzu na ta wanke shi sau uku. Na sa ta wanke shi sau uku. Za ku iya gani ungu da shuwaka mun wanke. To ba zan zuba ba sai na gama kwaɓin agushi. Zan nuna mata yadda ake kwaɓin agushi. Kamar yadda na gaya muku, amala da miyan agushi da kayan ciki za mu ci a gidan nan yau. Yanzu zan ajiye ungunmu da ba na son ƙasa ya shiga. Zan ajiye shi a cikin roban nan mai ɗan tsayi. Nan kamar na ɗan ɓoye ta ne. So sai kayan miyan da na ɗora a wuta ya nuna, za mu zo mu yi kwaɓin agushin, za ku ga yadda zan kwaɓa agushin. Wani lokacin za ku ga cewa garin albo wani lokacin ba su niƙa shi ya niƙu sosai ba. So ko miya in ka tankaɗe shi sai ka ga diddigan doya. To shi yasa ina ganin garin albon rabin kwano na siya, ina ganin garin albon na san cewa ina buƙatar in tankaɗa shi. Idan in ba haka ba, in muka tuƙa shi ba zai yi smooth ba. Yanzu za ku ga diddigan.
Ban son yin asarar alabo ne, shi yasa nake yin shi har ƙarshe. Yawwa, kun ga diddigan? Gashi nan. Ga abin da na ciro a ciki kenan. Zan ɗan rage ruwan, don zai iya yiwuwa alabon mai kumburi ne, zai iya yiwuwa kuma ba mai kumburi ba ne, kar mu zo mu lafta ruwa da yawa. So yanzu zan zuba. Ita baƙar amala a kan wuta ake tuƙa ta, farar amala kuma a ƙasa ake tuƙa ta. Bambancin baƙi da farar amala kenan. Alabon mai kyau ne sosai, masha Allah. Wallahi mai kyau, original. Shi yasa kuka ganta ma baƙa amala ce, amma bata yi baƙi yanda ake tunani ba. Akwai wani, wannan ruwan zafi ne da kuka sa, akwai wani ɗan salo da muke yi in za mu tuƙa abinci. Don kar da yake ba da zafi? Ok, ba zafi. Rashin tsumma. Ga agushi nan, za ku ga ina watsa mata wani abu, za ku dinga tunanin me nake watsawa. Gishiri nake watsawa. Yana sa agushin ya kame jiki in na zuba ta akan wuta. Yanzu za ku zo ku ga yadda zan haɗa. Kun tuna ruwan zafin amala nan da na rage ɗazu? Ga ta nan zan zuba ta a cikin agushin. Ruwan zafi. Da ruwan zafi nake kwaɓa agushi, yana sa shi ya yi kyau sosai in ka kwaɓa ta da ruwan zafi. So in ba ni da ruwan zafi, naka amfani da ruwan miya. Amma da yake wannan ruwan miyan nawa ta kame jiki sosai, da ina tuƙa amala ya kamata a ce na kwaɓa agushin kafin tuƙa amalan. Yanzu kun ga agushi na, na kwaɓa ta. Yanzu zan zuba ta a cikin ruwan miyan nawa. Ba wai zan juye ta a waje ɗaya ba ne ba, kuma ba juya ta zan yi ba. Kamar yadda ake zuba, zan ce ƙosai ne ko ya ake cewa, amma shi wannan ana ɗan yin shi yana fin kwaɓin ƙosai. Yanzu zan zuba ungu da shuwaka. Kun tuna ungu da shuwaka nan da na wanke ɗazu? Na sa aka wanke, zan zuba. Ɗan sa ruwa kaɗan a nan. Mu 'yan gargajiya ne mu. Ba za mu so mu yi asarar ɗan agushin nan ba. Zan zo in zuba, shikenan, na gama agushi. Zan ɗan rufe ta, ta ɗan sulalu. Zan kwashe kayayyakin da na yi amfani da shi. Yanzu za mu ɗan jira amalan mu yayi, miyan agushin mu shi ma ya sulalu, mu sauke ta. Sai mu zo mu ci abinci. To yanzu dai za ku iya gani mun gama amalan mu da miyan agushi, sannan kuma ga juice ɗinmu da muka haɗa. Bismillah, za mu iya fara ci don ku gaya mu abinci in kuka ci ya yi daɗi bai yi daɗi ba, sannan kuma mu san me za mu ɗora daga nan. Bismillah. Duniya. Ba ake magana. Ya kika ji shi?
Gaskiya ya yi daɗi.
Kai fa ya ka ji?
Gaskiya ya yi.
Daɗi sosai? Gaskiya. An ce yabon kai jahilci. Wannan miya nan yayi daɗi, amalan kuma yayi laushi. Kin taɓa cin amala? Ba ki taɓa cin amala ba? Wannan shine karo na farko da kuke cin amala? Sai dai kuna jin labarin shi? To nan gaba yanzu kuka ga amala za ku ci?
Amma da in aka ce miki amala, ya kike tunanin zaki ji shi a baki?
Ina ganin kamar abincin bashi da daɗi in na ji ana faɗa. Baby Zara.
Baby Zara, bari a bata ta sha. Tunda ita Baby Zara bata ci amala ba. Yanzu bari muku wannan tambaya. Bari muku wata tambaya. Kun dai ga dai abubuwan da na zuba a cikin abincin nan. Kun ga na sa kayan ciki, na sa kifi, na sa ganda da sauransu. Kuna gani zai kai kamar naira nawa na kashe abincin nan? Kai a tunaninka zai kai kamar nawa? 7,000? Kai fa? Kai fa? Kai ma 7,000? To ke fa, Hafsa?
Ni dai a ganina ya fi 7,000.
Ya fi 7,000, amma zai kai kamar nawa?
Zai kai 10.
10,000? Ke kuma Aisha fa?
Ni ma dai ina ga zai kai 10.
Zai kai 10,000? Ta, bari in gaya muku. A gidanku da na zo, na siyi ruwa, na siyi ice, na kashe 1,000 ko? A gidanku. To a kasuwa na kashe 5,000. A nan na kashe 1,000. 6,000 kenan gabaki ɗaya? To naira 6,000 na kashe gabaki ɗaya na yi wannan girkin.
6,000? Ka kashe. Kawo.
Riƙe ta ki san mata amala ko za ta ci. Tana cin abinci?
Za ta ci.
To gabaki ɗaya abin da na kashe a girkin nan gabaki ɗaya naira 6,000 ne. 6,000 ma ba kaɗan. Yanzu za ku iya gani, da naira 6,000 na haɗa wannan abinci, na yi amala da miyan agushi, na sa kayan ciki. Kayan ciki da na siya na naira 1,000 na siya. Ganda na 200 na siya. Stockfish na naira 100 na siya. Kayan miya na 500 na siya. To in kuka yi lissafi a haka a hakan, shi kenan. Don haka da wannan ne muke so mu jawo hankalin mutane, mu nuna musu cewa komin ƙanƙantan abu in za ka iya alheri lokacin watan Ramadan, don Allah da Annabi a yi. Akwai family da yawa da ba za su iya cin irin wannan abincin haka ba, amma da taimakon ku, da taimakon Allah, za su ci abinci, ingantacciyar abinci da za su ji daɗi. Za ku gani har juice muka haɗa. Tiyara ɗin nan naira 100 100 ake siya. Guda biyu muka haɗa 200. Banda wanda da muka zuba a nan, akwai tiyara ɗinmu da ya rage da yawa kuma da ba mu sha ba. To ku yi imagining a watan Ramadan family nan sun samu lafiyayyen abincin nan a dalilin ku. Ba za ku ji daɗi ba? Don haka muna fatan mutane in watan Ramadan ya zo, komin ƙanƙanta kyautatawa za su yi shi wa 'yan uwansu, maƙotansu da mutanen da kuma da ba su da ƙarfin hali. Mun gode, amma za mu ci gaba da cin abincinmu don wannan abincin ya yi daɗi. Ba za mu daina ba. Yana ce miki mu matan na fi zuba mana nama akan maza. To a madadin ƙungiyarmu na Today's Life Foundation da Hajiya Aisha Humaira da ta ba mu wa'annan kayan, da shi muke so mu ce muku Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, mun ci amala mun ƙoshi. Sannan kuma me za ku iya cewa, kun ji daɗin gani na a gidanku?
Mun ji daɗi sosai.
Za ku son sake zuwa? To shi kenan, to Ubangiji Allah ya sa a yi azumi lafiya. Ga kayan sanyi, ga bargo na rufa da kayan sanyi na suweta. To Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, kuma abin da kuke so Ubangiji Allah ya tabbata a rayuwarku, Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah ya tabbatar. Amin, ni ma godiya nake. Ai mana hoto.